'Yar uwa ki lazamci karamci, kada ki sani in zuba da hawaye. Ta zamo mai kayan maye, mujiya a cikin su ƙawaye. Ni zubinki yana burge ni, kina da kyau a cikin mataye. Duk lokacin da aka ce ka ɗaukaka, a lokacin ake yi da kai. Duk lokacin da aka ce wannan ɗaukakar ta bar kanka, in kai ɗan fim ne, to shi kenan kuma ka zama banza. Babu wani tallafi ko wani taimako ko a duba abin da kai a baya, babu shi. Har gobe a wannan masana'antar wannan abin yana ci min tuwo a ƙwarya. Da farko dai sunana Ahmad Tijjani Husaini, wanda aka fi sani da Tijjani Gandu, a mutumin Kano, haifaffen Kano Municipal, unguwar Gandun Albasa kenan. Lokacin da na yi shuhura ko kuma aka sani a matsayin mawaƙi da wannan waƙa ce ta 'Yar Maye, ya kamata ki bar shaye-shaye, lokacin da aka buga ta a 2011, 2011 kenan. To alhamdulillah mun samu nasarar zama da mutanen arziki, kama daga shugabanni, sarakuna, malamai, wanda ina ga in ba dan ta silar waƙar ba, ba za ku iya zama ko ku yi mu'amala direct contact da irin waɗannan mutanen ba. Za ka ga wani cewa ya kai matsayi ya ƙure, in ana ƙure karatu a boko ya kai matsayin boko amma ya zama kamar aboki. Za ka ga wani gwamna ne amma ya zama kana kiransa kuna mu'amala. Za ka ga wani sarki ne ko kuma mai sarauta da sauransu dai. Kowane irin ɓangare na mutane maɗaukaka, waƙa ta haɗa mu da su. To wannan ita ce babban nasara da nake ganin zan iya faɗa. To abubuwan da nake tunanin sauyawa shine mutum ya tsaya ya taimaki na ƙasa da shi, tunda kai ka samu dama wanda baka taɓa tunanin za ka kawo wannan gurin ba. Sannan kai akan kanka ɗin ma a matsayinka na mawaƙi na Hausa wanda kake wa waƙoƙi a ƙasarka, jiharka ta Hausa da ƙasarka Najeriya, to kana ta tunanin yaya za a yi ka bunƙasa, ko da da Hausan kake waƙa, waƙoƙinka su shiga duniya, a ringa jin ka a duniya, ka tashi daga mawaƙi local mawaƙi ka zama international mawaƙi. To wannan shine babban buri na gaskiya. Muna tsallakawa tunda ka san Gandun Albasa ta yi katanga da gidan zu, mukan iya tsallakawa mu tsinko mangwaro da goba da sauransu. Akwai lokacin da yarinta ce take sawa sai mu shiga da daddare. To akwai wani dabba da ake cewa alfadari. Shi alfadari fari ne fat, za a gan shi jikinsa. To shi kuma cikin gidan zu duhu ne cikin dajin. To idan muka shiga da daddaren nan, in alfadari ya gifta, in dai farkon shigarka ne ko baka taɓa shiga ba, lokacin da alfadari ya gifta za ka yi tunanin kamar wani aljani ne, saboda za ga farin abu ne kawai ke tafiya. Wani lokacin ba za ma gane kai ba ne ko waye, kawai za ga farin abu ya wuce. To wannan abin ya so samun rai, yana so samun rai tun ina tsoro na dawo ba na jin tsoro. Kuma nake tunanin in ban da dai ma ƙuruciya, yanzu ba za a iya yi wannan abun ba. Tun kafin waƙar dama akwai sana'a da ake yi. Sana'a ce ma ta haɗa ni da mawaƙa, ko in ce inda ake buga waƙa studio kenan. Muna yin sana'ar zane wanda na koya a wajen yayana, ana kiransa da Isa Art ko a ce Isa Zane. Muna sassaƙa katako plywood, mune masa ado, muna iya zana kalangu ko ƙauye ko piano ko kwamfuta. Muna yin decoration, ana yanka ayatul kursiyu da sunan Allah ɗari ba ɗaya. Duk abin da ka sani ana sarrafa ana yi da wannan abun. To wannan sana'ar nake kafin na fara waƙa. Muna yin business iri-iri.
Kaɗan daga cikin business ɗin shine irin gina gidaje ka siyar ko filaye haka masu daraja irin na gwamnati. To shine da harkar dai da gaskiya nake yi yanzu. To alhamdulillah, duk abin da ake ɗan adam ne iya tunanin mu Hausawa zan ci mu kuma 'yan Najeriya shine dai a ce ka yi gida, ka yi mota, ko ka yi aure, ka sa riga ko hula, ka riƙe waya mai tsada. Iya tunanin mu dai irin wannan na 'yan Najeriya. To duk wannan waƙa, alhamdulillah, wannan sana'a ta mu ta waƙa ta samar da su, har ma ana taimakawa wasu. Duk abin da ka sani dai irin na rayuwa ɗan adam zai amfi ƙarfinsa. Gaskiya ne, kamar yadda ka faɗa haka ɗin ne. Ita lokacin da ake waƙoƙin faɗakarwa, mu lokacin da muke yi gaskiya, kamar yadda na gaya maka 2011 akwai ragowar cinikayya irin ta CD plate da ake yi a buga waƙa ko album. In aka yi buga album, a sa waƙoƙi a ciki, a je a kai ƙofar Wambai, shi makita ɗin ku yi magana ya siya jimilla. A lokacin aka siya, in aka siya album ɗinka naira 100,000, to za ka kamar miliyan 1 aka siya, za ka kasa kana tunanin kana da wani kuɗi da yawa. To shi kuma zai tura Legas, zai yiwu kamar guda 5,000 ko 10,000, ya danganta da irin ɗaukakar da waƙar ta yi, a shigo gari a tura garuruwa a ita siyarwa. To a wannan lokacin ana ɗan samu, a hakan ma muna ganin mu muna samu a wannan lokacin tunda ana yin album ɗin. To a hankali a hankali ka san sai kuma ita DVD ɗin aka daina amfani da ita, abubuwa sun koma kan waya, sai kuma flash.
A wancan lokaci.
To kaga magana CD wanda in ka sa zai wahala ya wata ɗaya bai scratch ba, sai ya zama an daina siya, harkar fim ɗin ma an daina bugawa.
An daina amfani da
To kaga mutum kuma tunda ka riga ka shiga tsarin, ai kaga sai ka sauya yanayi.
hakan ya sa aka faɗaɗa
To shine muka tsunduma harkokin siyasa, waƙoƙin siyasa, tunda su ba a yi sai an biya. Za a zo a yi ciniki, ana so ga ɗan takara a tallata shi, ga aikin da ya yi, ga irin gwagwarmayar da ya yi, a tallata shi, ana so a yi. To sai ku ciniki, sai ka je ka buga masa. Alhamdulillah, ƙalubale ma ana cikinsa gaskiya, tunda abu ne ka san a 'yan uwa masu sauraro su yi haƙuri da irin abin da zan faɗa cewa mu Hausa muna da raunin fahimta ta wasu abubuwa. Ta iya yiwuwa idan a wani gurin ne ko da yake ko a Turai ne, shi maɗaukaki yana iya zama daban ko kuma wani abin kallo. To amma ya bambanta da irin mutanen mu gaskiya. Idan ka zama maɗaukaki, akwai abin da za a ga kana yi, mutane za ga kamar ƙasƙanci ne, kamar suna ɗora maka girman kai. Idan ka zama maɗaukaki, dole ka ringa kiyayewa. Idan ka yi mistake ko ba mistake ba, ko ka wuce wani baka gan shi ba, musamman a area da ka taso ko kuma inda aka san ka, to za a ringa cewa kai mai girman kai ne, ai ka ma yi kuɗi, ka ma daina yi mutane magana da sauransu. Irin maganganu da irin wannan na Hausawan mu. To wannan ɗaukaka kullum ƙalubalen ma ƙara shigarsa ake, tunda kullum ƙara ɗaukaka ake, to ƙalubalen ƙara shigarsa ake yi. To shawara dai farko kafin ya fara waƙa, idan yana waƙa to ya ci gaba da yin waƙoƙinsa. Amma in kafin ya fara ne, ya samu sana'a, ita ce madogara. Sana'ar da za ta iya ba shi dama ya iya ma zuwa ya biya kuɗin studio ya buga waƙa, in an kwana biyu ya ƙara samu ya buga a hankali, yana addu'a yana sana'arsa. Idan Allah ya yi da abincinsa a ciki, ko idan Allah ya zai ɗaukaka, to za ka ga ya ɗaukaka kuma shi kenan abin sai ya zo mai a daidai. Amma in mutum ya zauna kawai cewa yanzu zan fara waƙa, ai ga wane can ya yi kuɗi ko kuma yana samun kuɗi, bari in je ni ma na fara. To wannan abun na Allah ne, ba lalle a ce ko da ya buga waƙa ta yi daɗi, ba lalle a ce lokaci ɗaya duniya za ta san shi a matsayin mawaƙi ba. Saboda ita duniya ta irin maɗaukaka tana buƙatar cewa sai an san ka ɗin, sai lokacin ka yayi. Dole sai lokacin da aka ce ga wane ne, wane ne an san shi, ko kuma a'a irin aikace-aikacensa, irin waƙoƙinsa sun fita, An san su a duniya, to shine mutane kake iya zuwa guri ko ka yi abu ma a karɓa. To saboda haka shawara shine mutum ya riƙe sana'a. To ai ka san shi aure nufin Allah ne, kuma abokanan aiki ne. Idan Allah ya ƙaddarta dukka a cikinsu, ai wasu za ga ma suna da auren ma suke yi. A yanzu haka ma'aikatan za ga wanda muke aiki da su suna mana amshi suna da aurensu, amma bisa yarjewar mazajensu kuma ta zama sana'a. Kamar yadda malamin makaranta za ta shiga aji ko kuma ma'aikaciyar gidan rediyo ko gidan TV za ta fita, to haka su ma mawaƙan suke fita suke zuwa tasa sana'ar. To idan Allah ya yi ya ƙaddara cewa akwai rabo a ciki, wannan abu ne na Allah kuma lokaci ne. Ban matsala a masana'antar Kannywood, masana'anta ce wadda Allah ya mata albarka, wadda take rage wa gwamnati raɗaɗi, take ɗauke mata wasu nauyi na matasa maza da mata. Masana'anta ce wadda ake samun amfani da arziki da ɗaukaka duk da ka sani na duniya masana'anta ce. Amma muna da matsala guda ɗaya gagaruma, ita ce duk lokacin da aka ce ka ɗaukaka a lokacin ake yi da kai. Duk lokacin da aka ce wannan ɗaukakar ta bar kanka, in kai ɗan fim ne to shi kenan kuma ka zama banza. Babu wani tallafi ko wani taimako ko a duba abin da kai a baya, babu shi. Har gobe a wannan masana'antar wannan abin yana ci min tuwo a ƙwarya. Ba mu da haɗin kan da za a ce yau idan aka ce yau ga wane ne ya ba da gudunmawa a fina-finai kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, to ya kamata a ce ko da ya yi ritaya ya daina, ya zama na gaba-gaba ana girmama shi, ana nuna duniya cewa lalle lalle ya yi rawar gani a wannan masana'anta. In ta kama ya zama irin dattijan cikin masana'antar, ba wai rashin lafiya ta kama shi ya ringa kuka ba ko a ringa yawo da shi social media na buƙatar taimako. Ina matasanmu masu kuɗi, ina wanda suka yi kuɗi a harkar, kowa ya taso yake ganin cewa in dai Allah ya sa ya ɗaukaka shi sarki ne, bai isa ma a ba a isa ma a sa mai wata doka ba ko kuma ya bi wani tsari na shugabanci. Kowa ya kama gabansa. Duk wanda Allah ya ɗaukaka shi kenan kawai ya zama sarki, ya kafa gida, ya kafa fada, shi ma da yaransa da sauransu. Wanda da za a yarda da shugabanci a dunkule magana ɗaya, to da insha Allah duk irin wannan matsalolin ba za a same su ba. Nan kaga wane yana faɗa da wane ko wance tana faɗa da wane, kuma ana masana'anta ɗaya, kuma duk a nan aka yi suna, duk a nan aka san su. Duk wannan shine babban matsalar mu gaskiya.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.